Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 66. Shikenan, tunda zaki iya zuwa sai ki shirya, amma please ki kula min da kanki da baby na. Ya faɗa yana min murmushi. Ni ma sai na masa murmushi kafin na ce, Da na ce ko ita gimbiyar ta je. A gaskiya ya Zuwaira ta faɗa ta ce ke ce babba, kuma ke ɗin ce wakiliyata. So ke ɗin ya kamata ki je tunda kin je sauƙi. Sai na gyaɗa kaina, ban saka aka ba wallahi. Ranar mun je walima ban san me ya faru ba. Mun haɗu da Gimbiya a ƙofar shiga falon Anti Bahijja. Ina washe mata baki tai kamar bata ganna ba, ta ɗauke kanta. Har tana ture kafaɗata. Sai da muka shiga ciki ne soya ke faɗa min kan tafiya Kaduna ne. An ce su bari su sai ranar Ladi sai su je, tare da wasu kayan. Ita da Naja. Shine ta ce ita tuni sun yi magana da tafi da kuma ya ce za ta je Kaduna. Ita kuma Anti Zuwaira ta ce ni ce za mu tafi da amarya gobe. Shine ta fita tana kunguni. To fa, na faɗa a fili, a raina na ce, ni ban ga abin ɓacin rai ba. Munira ta ce ta raina wayanta. Akan ka amarya sai ka ce zuwa Madina? Ni dai Allah ya kyauta kawai na ce. Kuma a ranar sai da Anti Zuwaira ta tabbatar min da na shirya da ni za a je. Ranar ba ta yi min magana ba, sai fushi take yi, tana cika tana batsewa. Ma'u ta bani tausayi da bikin nan, kamar ba a santa ba. Ita kanta Anti Bahijja tana fama da mutane. Bata bi ta kanta ba, sai dai tana raɓa wajen dangin mijinta. Da a ce muna zaman amana ne ni da ita za mu haɗe, to da yake bata da hali, sai ta zama kamar mujiya. Ga shi mata ya aure, da a da ne tare za su zo. An sha wa'azi, malamai uku aka gayyato mata, suka yi ma amarya wa'azin zaman aure da zamantakewa, sai magariba aka tashi. Yallaɓai ya zo ya ɗauke ni wajen 9 na dare, kuma ko gidan bai shiga ba. Bayan mun koma na gaina ta waya, abin da ya saka na fahimci da Gimbiya yake magana, saboda maganar da ya mata. Me yasa yake ta taurin kai ne, Saudatu? Na ce miki ba za ki je ba, Sadiya ce. Haba. Ita za ta je, kuma hakan ne ya kamata. Ok, to ki yadda kike so. Ya faɗa a fusace ya kashe wayar. Ban taɓa jin ya kira sunanta ba sai ranar. Ta kwaɓe musu saboda zuwa na Kaduna. Ni ko da karambani bayan mun kwanta na ga har lokacin bai huce ba. Sai na ce masa na haƙura, ya bata ta je kawai. Wallahi ba za ta je ba. Ki ma in ba za ki je ba fine. Amma na riga na rantsi ba za ta je ba. Kuma kin san ba macen da ta isa ta saka ni ka fara kan aikin banza da wofi. Ai ina jin haka sai na koma na lafiya kan fulo na yi shiru. Sai dai kanshi da ya huce ya matso ni jikinsa. Lokacin na ma dan fara bacci. Ina ƙoƙarin motsawa na je na min raɗa a kunne. Sai da safe. Ban amsa mishi ba saboda baccin da ya fara fusgata. Na dai ƙara shiga jikinsa sosai na lafi. Shi kuma ina jin sai na rufe mana jiki da bargo. Washe gari Asabar muka tashi da shagalin biki, 11 na safe aka ɗaura aure, kuma sun ce a lokacin za su tafi da amarya. Shi yasa duk nuku-nukun da aka tsaya, 1:30 motocin ɗaukar amarya suka miƙa hanya. Ni mota ɗaya muka shiga da Munira da Anti Zabba sai Marwa. Faridan Tarik tana mota amarya a gidan gaba. Da yake motocin sabbi ne sannan kuma masu lafiya ne. Ana gudu ma sai ka ji kamar ma ba a yi. Zuwa 4:30 5 saura mun sauka a gidan amarya. Mun iske matar Jafar Nawara sai ƙawayen Anti Bahijja. Ina ga su ‘yan Kaduna ne da wasu dangin ango suka tarbe mu. Masha Allah, gida yayi kyau ƙwarai kuma iyayenta sun kashe mu da kuɗi. Kayan ta kaf ba na Najeriya ba ne, a ƙasar waje aka siyo su, kuma ba a sauke su a ko'ina ba sai a Kaduna. Kuma da yake akwai ma'aikata maza, su suka gyara komai. Mu kan mu kayan kicin ne muka zo da shi, sai su kafet da labulaye, sai ɗan abin da ba a rasa ba. A nan muka yi sallar la'asar muka ci abinci, sannan muka kama aka ƙarasa gyaran ɗakuna. Muna gidan har dare, dangin miji na ta zuwa. Ali ne ma muke jin jibi-jibin nan za su bi jirgin yawo zuwa Madina. Mai san ganin ɗakin amarya sai dai ya jira bayan sallah kuma in sun dawo daga hajji. Ba gidan amarya muka kwana ba, ni da Munira da Anta Zabba, har da Marwa. Gidan Faridan tare muka kwana. Ita ma da waran Jafar ta ɗibi wasu ‘yan uwa. Daga ƙawayenta sai kakanninta aka ba amarya da su ta kwana. Kuma bayan mun kwana can muka hantsi. Sai wajen 11 muka dawo gidan amarya da ke unguwar Malali. Da yake abin da ‘yan gayu ne, ba wani cikowa, sannan an gyara ko ina tsaf. Muna komawa ba daɗewa sai ga Naja ta zo, ita da Soyaba da Hadima. Sai Anti Maimuna, jiya ba su samu tafiya ba. Ni dai ban ga Gimbiya ba, ban kuma tambaya ba, amma Munira sai da ta tambayi Soyaba. Ita kuma ta ce Gimbiya ce ta mata musu, lokacin ana ta jiranta, daga baya ta ce su tafi ba za ta je ba. Zuwa kai amarya kamar wani kayan gabas ni Sadiya? Sai da muka yi azahar muka ci abinci, sannan aka kawo mota muka ɗau amarya da sutura mun atamfa da shadda, sai kayan abinci da su cincin ɗin da su Naja suka taho da shi. Gidan iyayen mijin muka je da ke NDA, muka kai musu amarya. Sannan da kayan da muka taho da shi, amarya ta samu tarba da kuɗaɗe sosai, da yake suna da ƙumbar susa.
Ko su gidan iyayen nashi ma abin kallo ne. Sai lokacin suke faɗa mana tafiyar su Madina jibi insha Allah. Aka yi ta fatan alheri. Muna gidan har wajen 3 saura, sannan muka yi shirin tafiya. Daman kowace da shirinta, inda sun faɗa mana daga nan Kano za a wuce da mu. Dan muka banna warin Jafar da Farida. Sai Hajiya tafi da ta riƙe ta. Wai ta jira shi zuwa gobe zai saka a maida ita gida. Mu kanmu an ba mu turafin atamfa kowace mu. Sannan da kuɗi cash 10,000. Sannan aka ɗauke mu zuwa Kano cikin motocin alfarma kamar yadda aka ɗauko mu. Ba mu isa gida ba sai bayan magariba, kuma suna ajiye mu suka juya zuwa Kaduna. A gidan Anti Bahijja muka sauka, tunda ita ce uwar biki. Ya kamata ta ga dawowar mu. Amma ba domin haka ba, gidana zan wuce, na gaji, sannan kasala duk ta rufe ni. Tunda muka je ban ci wani abincin kirki ba, na yi amai don na galabaita, barin ma yau ɗin nan, amma ban ƙi sauka ba. Ana ta yi mana maraba da dawowa, muna zaune dukanmu a falon Anti Bahijja. Ana ta mai da yanda aka yi a can Kaduna. Maman farko na ta faɗin Suhaila ta yi dashen sarakai masu dattako, sai fatan zaman lafiya. Sannan ga labarin kyautar ban girma da aka yi mana. Anti Bahijja sai faman washe baki take yi. A raina na cewa to kowa na son nashi ya je ya ji daɗi. Amma tana takurawa wasu in ta ga suna jin daɗi. Lalle wanzami dama an ce baya son jarfa. Tunda muka sauka kowa na ta zuwa mana sanin da zuwa, tunda akwai sauran jama'a a gidan. Hawa a gidan muka same ta. Ni ban ma san Gimbiya tana gidan ba, sai da na fara ganin Khalifa. Ban ga Jidda ba sai Baby. Ita ke faɗa min Jidda na gidan gogonsa Zuwaira. Bedroom ɗin da ke falon Anti Bahijja na shiga domin na kama ruwa ne sallah. Ina shiga na ga Gimbiya ta fito daga cikin toilet ɗin cikin ɗakin, ɗauke da Anwar, kamar ta wanke masa kashi ne. Tunda na gan shi ba pampers, ina ganin ta na washe mata baki ina faɗin, "Mama Khalifa, ashe kina gidan?" Amma sai matan nan ta kamar bata ji ni ba. Ga ni da ita a cikin ɗakin, ban daddara ba na sake faɗin, "Mun dawo yanzu ba daɗewa, ana ta hira a falo ban ganke ba." Na saki baki kawai ina binta da kallo, domin zuwa ta raba ta gefe na ta fice daga ɗakin, kamar bata san Allah ya yi na a tsaye a wajen ba. Har tana banko ƙofar a samun fuska ta bam! Jikina yayi sanyi, ban san adadin sakannin da baki na yayi a buɗe kafin na rufe shi ba. Jikina a sanye na shiga toilet na yi alwala, na zo ne sallah da hijabin da na samu a cikin wardrobe ɗin ɗakin. Ina jin na Silent ne, domin ɗakin nata ne kafin aure ya tashe ta. Ina idarwa na fito da niyyar na ce musamman ni rani zan tafi gida. Sai kawai na ga Gimbiya suna magana da Naja. Kamar zan wuce na ƙyale ta, sai kuma ta zuciyar ta ce na yi mata magana. Na ji ko na yi mata wani abu ne da zan yi mata magana tana min wulaƙanci? Anti Sadiya ba dai tafiya ba. Naja ta faɗa ganin na taho inda suke tsaye a gefen falo suna magana. Tana gani na taho na haɗe rai kamar ta ga mutuwarta. Eh, yanzu nake son tafiya, ba na jin daɗin jikina ne. Gaskiya sannu, ta faɗa, sai kuma ta juya tana ce ma Gimbiya. Amai ta yi a can wallahi. Ban so ko maganar ta subuce mata ba ne, ko kuma daman da niyya ta faɗa, ban sani ba. Sai ci kawai muka ta ja wani uban tsaki kafin ta ce, "To ina ruwana? Ni dai mu ci gaba da zancen mu." Ba ni kaɗai ba, hatta na ja sai da ta ji wani iri. Ina kallon ta tana ma Gimbiyan magana da ido. Ni ko da farko da na zo wajen har na sauya shawara na wuce kawai ba tare da na yi mata magana ba. Tunda na ga da ta ƙara gani na ta haɗe rai, amma kalamanta ne yanzu suka ɓata min rai. Ya saka ni ce sai na yi mata magana. Amma ko dai ba ruwanki ai magana mai daɗi ma saraka ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na mai mata da martani ina kallanta. Sai ta wani ɗauke kanta sama, jikinta na jijjiga irin iris take jira ɗin nan. Dan Allah ki haƙuri Anti Sadiya, da ja ta faɗa tana kallo na. Na so ne danne zuciyata na yi haƙurin, amma sai Gimbiya ta ɓata komai. Me ne wani bata haƙuri? An yi mata wani laifi ne? Ta faɗa tana min yatsuna. Na ga renin hankali a lamarin Gimbiya fa ya fara yawa. Tun ina haƙuri tana ƙure ni. Dama kuma tun na samu cikin nan a wuya nake, abu kaɗan ke ɓata min rai. Ina kiyaye mata saboda ni ba sa'ayyinta ba ce. Wanda ya aje mu shine daidai da ni. Tun abin namu na mu uku ta ja sai da mutane suka farga da abin da yake faruwa. Domin ni dai ba zan yi shiru ina kallon ta tana so ta ci kasuwa a kaina ba. Ba ku a yi min laifi ba, amma ina tunanin wataƙila ni na yi miki laifi. Tunda ta yi shekarun jiya muka haɗa a gidan nan ne miki magana sai ki kamar baki ji ni ba. Yau ma ban daddara ba ina ganin ki ne miki magana. Kika yi banza da ni. Ni ko Gimbiya mene miki da zafi haka? Mene miki da ya saka kike jin haushi na? Kawai sai matan nan ta fara ɗaga murya tana faɗin, "A'a malama, ɗan dakata. Ba na son shari. Ni yaushe kika yi min magana ban amsa miki ba? Ai ko sai dai in ban ji ki ba. Ni dai ki tsaya da maganan nan a nan. Ato, domin kar ta je gaba. Yanzu sai ki ji magana a gaba ana ƙoƙarin ɗora min jakar tsaba." Na na yi mata magana amma tana yi min rashin kunya. Har tana wani ƙara yarfa hannu tana ci gaba da faɗin. To na ja haka kurum ina cikin zaman lafiya na ta jawo min wani masifan? Yanzu nan sai ki ji magana ta kai kunnen Daɗi. Shi kuma da yake bata laifi a wajensa ya huni da faɗa.
To bana so maganar ta tsaya iya nan. Magana kin yi magana na yi banza da ke, ban san an yi haka ba. Wataƙila lokacin da kika yi min magana ban ji ba ne. Ai sai na ma kasa magana saboda mamaki. Lokacin Hasimu Nira sun zagaye mu suna tambayar ba'asi. Ita kuma Gimbiya ne tana janye ta tana bani haƙuri. Tana cewa su Suwaiba ba wani abun faɗa ba ne. Na ce ni na yi ma Gimbiya magana ta yi banza da ni, sai ita kuma Gimbiya ta ce bata ji ba ne. Amma ba faɗa ba ne. Ba faɗa ba ne take faɗa min kan da kai magana gaba? Wato ga munafuka ko me? Kin taɓa jin wani abu ya faru yallaɓai ya ci daga baki na ya ji? Ina ruwana da sha'aninki da zaki tsaya a gabana balle na rinƙa hira ki da miji. Kina gidanki ina gidana, me ya haɗi na da ke? Ni ma sha'anin gabana ya ishe ni, ba da lokacin wannan. Sannan ban gane kin ce wai ni daman bana laifi a wajen shi ba. Me yake nufi? Sannan kina nufin ni zan yi miki ƙarya ne? Gimbiya. Na ci riban me? Ke ba kan kin san baki isa ne miki ƙarya ba, domin isa ki bata kai har haka a wajena ba. Sadiya, me ya faru? Maman farko ta tambaye ni lokacin da ta ƙaraso wajen. Ina ƙoƙarin magana kawai sai Gimbiya ta buga shewa tana faɗin: "A hayye! Shi saka na ga kin yi kutun kutun kin tafi Kaduna. To ina fatan kin je kin ciwo abin da baki taɓa ci ba ko?" Ke Gimbiya, me ya haka? Anti Maimuna ta faɗa tana shiga tsakaninmu. Ba da rashin kunya zaki ma Sadiya ba ko? Anti Zabba ta faɗa. Hau kori ina ta yi tana cewa kan na ce komai. Muni da ko faɗi take. Jar uba, wallahi kika ce zaki wa Sadiya rashin kunya, zaki da ku a falon nan wallahi. Wata shewar ta buga kafin ta ce, ko ita ba zan da ku a wajenta ba wallahi, ballantana ku ƴan koranta. Haba Saudatu, maman farko ta faɗa kamar ranta ya ƙara ɓaci. Anti Bahijja ba ta wajen, daga baya aka kira ta. Ta zo daidai lokacin da Munira ke sa'in sa da Gimbiya. Ni kaina na fi ƙarfin ne sa'in sa da ke, ballantana Sadiya ta fi ƙarfin ki, kuma Kaduna ta je. Ke me yasa baki je ba? Kin ga kenan isa ki ce ba ta kai ba. Ita kuma da nata isan ya kai miji ya sa Halima da ta je. Duk shine haushin naki? Sorin ki yarinya, mijin wata kika aura dole ki zamo ta baya, ko kina so ko ba kiya so. Kuma na san duk wannan kumfar bakin da yake yi ba akan tafiyar mu Kaduna bace. Haushi ne bakin cikin kin ji labarin Sadiya na da ciki, sannan tafi da nariri ta. Shi kenan sai hasada ki ta motsa. Wato kin so ne ke da kika zo kika aure mata miji, sannan kuma ki zama ke ce ta haihuwa, ita kuma ko oho ko? Sai gashi ba ke kaɗai ke da Allah ba, Ubangiji na kowa ne. Ta samu ciki kin kasa ɓoye hasada ki, shi ya saka kika zo kika yi ma mutane rashin kunya. To ba su anki a nan gurin. Kuma duk tsiya dai a baya kika zo sai da ta aura ta rage sannan kika samu. Ke Munira, in ji Anti Bahijja. Maman farko ba ta yi magana ba, Anti Maimuna ce ta ce, Munira, ke ba za ki bata haƙuri ba sai hura wuta? Wallahi kan na ƙara jin bakinki. Ta yi magana fa dole ne a mayar mata da martani, domin rashin kunya ce za ta yi mu mutane. Munira ta faɗa a fusace. Anti Zabba sai ta yi aikin hankali ta kama hannuna tana faɗin: To mu je Sadiya, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Ba rai kaɗan zai iya shafa abin da yake cikin ki. Munira ai ta gama magana, ta mu je. An na bi ta saboda raina ya ɓaci har wani duhu duhu nake gani. Amma tabbas Munira ta faɗa mata masu zafi, shi ya saka ta kasa magana. Amma Gimbiya bata so magana ta tsaya a nan ba. Sai ta fara masifa har tana fusge hannunta a jikin Nanaja da take riƙe da ita. Tana faɗin karta tanka, abin magana ta mutu. Har maman farko sai da ta roƙe ta da karta ce komai, abin magana haka nan. Ayye nanaye, bakin cikin me zan yi ni Saudatu? Ai da haihuwar da za a sake mu daɗi sai dai ta biyo bayan haihuwar da na yi masa. Bi ne, amma kamar ta 10 ne. Irin kuma haihuwar da ba taɓa masa ba sai da ya aure ni sannan na haifa masa. Ke Saudatu, me saka ba kya jin magana ne? Maman farko ta faɗa a fusace tana ci gaba da faɗi. Ana cewa abin magana kina ƙara magana? Yale ta mama, bari ba za ta ci ba, domin kowa a nan wajen ya san ba ta da gaskiya, in ji Soyayya ba, saboda kowa ran shi ya ɓaci da maganganun Gimbiya. An na ci birki da zan juya na bata amsa. Munira ta sake fansana. Wallahi ƙarya kike yi. Ai an gama yi matafi da fara haihuwa tun haihuwar Jidda. Kin san soyayya a haifa ma ɗa kana tashan samartaka? Kin san girman soyayya auren saurayi da budurwa? Wallahi ko 10 zaki haifa maza, sai dai ki biyo baya. Amma ba dai ki zo a gaba ba. Kuma in Sadiya ta haihu ki rubuta ki ajiye. Sai kin gane cewa ke dai kin yi irin naki haihuwa, amma ba dai kin yi irin na Sadiya ba. Na so ne shiru amma sai na kasa, saboda na biyu kenan tana faɗin ta haihuwar da ba taɓa yi mata da ba, saboda ta haifi maza, ni kuma ban yi haihuwar namiji ba, shine ban iya fara haihuwa ba. Kawai sai na juya na fuske hannuna daga na Anta Zabba, na isa gaban Gimbiya ina kallon ta kafin na ce, sau biyu kenan ina jin kina nuna min bambanci tsakanin su Khalifa da su Jidda. Ban yi miki magana a farko ba, amma yau na kasa haƙuri sai na tanka. Gimbiya, ni fa Yusuf kaɗai na aura, kuma soyayya ce ta saka ni yadda da shi har ma iyayena suka aminta da shi muka zama a ƙarƙashin inuwa a aure. Yau ko mata 1000 zan haifa da ɗigon jinin Yusuf, wallahi ni Allah ya gama min komai Gimbiya. Ya tsamo ni cikin dubu ya yi min ni'imar da ba kowa ya yi mawa ba. Haihuwar namiji ko mace, ni ban ɗauke shi a wani abu ba. Ɗa na ɗauke shi. Mata suna da matuƙar tasiri a rayuwarmu da addininmu. Kin manta cewa mace ce ta fara karɓar addinin musulunci a mata? Kin manta da tarihin matar Fir'auna?
Asiya da irin gwagwarmayar da ta yi domin addinin Allah? Ko kina da labarin Allah ya gina mata gida a aljanna? To kamar yadda maza suke da tarihi a cikin addinin mu, haka ma mata ke da wannan tarihi. Saboda haka ni in mata Allah zai bani, ina so in ta haihuwar su, ina roƙon Allah ya shirya min su, ya kuma sa su yi ma addinin mu hidima. Ke kuma da yake son mazan saboda tunanin su ne ke da gidan, Allah ya ta baki ko dubu zaki haifa. Wallahi tallahi ba zai tsone min gefen gani na ba Gimbiya. Gargaɗin da zan yi miki shine, ki daina ƙoƙarin mayar da ƴaƴana baya. Su ma ƴaƴa ne, daidai da irin haihuwar da yake tunanin kin yi akan su Khalifa. Ina gaban faɗin haka na wuce. Maman farko ta jinjina kai tana faɗin, shikenan Sadiya, kin gama magana. Kowa sai ya shiru, ya sanyi. Ita ko Gimbiya sai ta fashe da kuka. Jinyan da har Hajiya iya da bata san farkon faɗan ba tana sallah, ta ce Gimbiya ce ba ta da gaskiya. Ko bata girme ki ba, ai tana gaba da ke a aure. Balle ma wallahi Sadiya ta girme ta. Sai dai ta sa ƙanwata Amina, in ji Munira. Soyayya ta ƙarfe da cewa, tsaya tsaya ma. Ko da ma a ce bata girme ta a shekaru ba, a gidan aure ai ita ce babba. Kuma bai kamata ki girmama ta ba? Ai kowa ya ji wannan abin da ya faru. Ba zai baki gaskiya ba Gimbiya. Ni dai ban tsaya ba, ni ce zan tafi gida. Yau matan safe rabon da mai waya da yallaɓai. Anti Maimuna ta bani mamaki, har da ita a masu bani haƙuri. Anti Bahijja kuma ta rufe Gimbiya da faɗa, tana kukan munafunci. Tare da Marwa da Munira muka fita. Hauwa ta ce Mutaka zai zo ya ɗauke ta. Anti Zabba kuma gidansu ta ce za ta je ta kwana. Amaryar da matan da suka sauka damun gidansu ta sauka. Bikin ma daga can ta zo. Muna cikin adaidaita Munira sai jaraba take yi. Tana ce min wai ina yi ma Gimbiya sanyi sanyi, shi ya saka ta rena ni. Wallahi ta bani mamaki, ko kunya bata ji ba. Marwa ta faɗa cikin mamaki. Munira ta ce, to daman tana da kunyan ne? Wallahi ba ta da kunya. Ta daɗe tana neman damar da za ta ci kasuwa akan Sadiya. Sai me? Dan Allah ku bar magana, ni wallahi raina ƙara ɓaci yake. Na faɗa. Ni a ƙoƙari na nasa ban maganar. Amma Munira bata bar ta ba, sai masifa take yi. Tana cewa na faɗa mai yallaɓai domin ya ɗauki mataki. Ni ba ruwana, baki ji ta ce kan na kai gaba ba? Ki kai ta ɗin domin ta san kin isa. Shiru ne ban yi magana ba, saboda ni ba halina ba ne wannan surutun. Abubuwa da dama sai da na ji su a can bakin 'yan gidansu. Ni ban da magana in na ga za a cuce ni ko magana kan lamarin da ya shafe ni, amma ba ruwana da maganar kishiya. Ko kafin ma ya aure ko hatsane mu da yayan shi, ban taɓa faɗa masa ba. Sai dai in ya ji labari ya zo ya tambaye ni, amma ba dan yin kwashi jiki na je na ce masa an yi kaza an yi kaza ba. Shi ya saka yau din ma ne shiru. Amma a ƙasar na ba zan faɗa masa ba, ko da ba zai ji labari ba, amma dai ina da yaƙinin tabbas zai iya sani. Mumi a daidaita ya fara saukewa sannan ya wuce da Munira. Allah ya so ni ga Marwa, ina komawa gida na kwanta sai zazzaɓi. Ita ce na samu ta dama min kunu na sha ya zauna a cikina. Ni saboda ɓata rai ko bebi ban nema ba da za mu taho. Sai kawai ni ce gobe sai su dawo tare da Jidda. Haka yi labai ya zo ya same ni a kwance, ya ta faɗan sai da ya ce baya son na je. Anti Zuwaira ta matsa sai an je da ni. Gashi nan na dawo bani da lafiya. Sai da na ce masa ba fa komai ba ne, aman da ne a can ne sai ɗan zazzaɓi haka da daddare. Sannan ya ɗan sarara da faɗan da ya fara. Paracetamol ya bani na sha ne sallah na kwanta, sai na ji daɗin jikina. Zuwa safe kuma sai na ji ya sake ni. Marwa ta gyara min gida ta mana abin gari, ita ma da safen ta wuce Ɗorayi, za ta gaida su goggo. Daga can ta wuce gidansu ta kwana, da safe ta wuce Rano. Iya kwanakin da kawu ya bata kenan. Ni kada ya gida domin yallaɓai da hantsi shi ma ya fita. Sai can bayan la'asar sai gashi an kawo su Jidda. Ita na samu ta girki, ni kuma na ce ta dama min kunu. Domin wanda Marwa ta dama min tas na shanye shi, kuma shi kaɗai nake samu yana zama a cikina. Sai ganye haka irin su kabeji da latas da alayyahu. In aka sanya su a cikin abinci ina samu na ci sosai. Amma wani kifi wani nama ko warinsu ba na so, balle kwai da sauran nau'ikan abinci da ba na so ma na ji warinsu in ana dafawa. Ni warin mamaki mai star ne kwata-kwata ba na so, shi ya saka ni daina ma giftawa ta kicin ɗin. Na bin Majidda ne ban san yadda yake ciki ba, domin na daɗe ban shiga cikinsa ba. Har aka kurar kwana 4 da dawowa ta gida, ban ji yallaɓai ya yi min wata magana ba. Sai ranar Juma'a, ranar ma ba a gidana yake ba, yana gidan Gimbiya ne. Yau bina Musbahu ta zo ta yi nan min, ita ta yi girki da gyaran gida. Tun da ya gaba da lafiya yana yawan turo ta gidana, kuma ina jin daɗin haka. Sai dare Musbahu ya zo ya ɗauke ta, shi ya saka na koma ɗaki na kwanta, saboda na ji na fara jin sanye-sanyi. Ina cikin bargo ina shafa ƙasan marata. Ciki na ya shiga wata na 4 kuma har ya fara turowa. Ina jin wani abin da yake ciki na sosai, wataƙila don irin wahalar laulayin da nake sha ne. Tun kafin bikin Suhailat maganar da muka yi da yallaɓai. Yallaɓai, in na mace na haifa sunan mama za mu saka mata. In kuma namiji ne to sunan Alhajin Ɗorayi za mu saka masa ko? Ya ƙara shi min yana dariya. Ni ma dariyan ne kafin na ce, ka yi gaskiya, tabbas haka ne a raina. A lokacin jawo ne jikinsa yana faɗin, kar ki damu, fata na ki sauka lafiya, ta sunan da yake so shi za mu sanya, kin ji ko? Sai na ji daɗi har ina ba shi samba.
Vibration ɗin wayata ne ya dawo da ni daga tunanin da na faɗa. Tana gefe inda nake kwance ne, na saka hannu na ɗauko ta, sai na ga yallaɓai ke kira na. Ban kawo komai a raina ba, a tunanina sallama zai yi min kamar yadda yake yi in bai samu zuwa ba. Zan taho da dota yanzu, ina son mu yi magana gaba ɗaya. Abin da ya ce min kenan bayan mun gaisa. Sai na ce masa sai sun zo. An ba gama wayar, tunanina bai hasaso min kan abin da ya faru ba ne. Sai daga baya na fara tunanin wataƙila kan hakan ne. Amma kuma a ina ya ji? Kowa ya faɗa masa? Watsa da tunanin ne saboda ba ni da mai bani amsar su. Sai da suka zo gidan sannan na fito daga ɗakin, na saka hijabi, amma duk wanda ya gani ya san ina fama da azabar laulayi. Duk na yi fari na ɗashi na kuma rami. Kullum ina fama da bushewar baki da maƙogwaro. Ina ganin Gimbiya sai na tuna da faɗan da ya shiga tsakaninmu da ita. Shi ya saka ni kamar ban ganta ba. Kamar yadda ita ma na ga ta yi. Sai wani cin magani take yi tana wani hura hanci. Shi ma gogon ransa a ɓaci na gan shi. Daga gani sun yi ta ne kafin su ƙaraso. Jidda ya haɗa da yaron gaba ɗaya da cewa su koma falon su za mu yi magana. Ita ta tattara su suka ban mana falon. Shi yana saman kujera mai zaman mutum uku, ni kuma ina zaune a mai zaman mutum biyu a gefensa. Ita kuma sai ta zauna kan mai zaman mutum ɗaya, muna fuskantar juna ni da ita. Ai ni tunda ta yi min wannan wulaƙancin, ni alƙawarin duk inda za mu haɗu in bata ce min sannan ba zan tanka mata ba. Da mutunci na ba zan zauna wacce bata isa ta zubar min da kima ta ba. Ba ku gaisa ba, ya faɗa bayan ya kore shirin namu gaba ɗaya. Tsakanin ni da ita waye zo ya samu wani? Na tambaye shi ina mai kallon shi da idanuwa na da suka kankance. Ita ce, ya faɗa yana kaɗa kai. Ni ban yi magana ba sai shi ne ya kalle ta kafin ya ce, ki gaishe ta mana. Ta yi shiru ta ƙi magana. Ni dai kaina na ƙasa ina wasa da gefen hijabi na. Da ya sani bai ɗauko min ita ba, ta zo har falo tana yi min taƙama. Ba da ki nake magana ba? Da jiya daka mata tsawa. Ina yi ne, ta faɗa kamar dole. Ko da yake, ai dole ce ya saka ta. Ki kuma ki amsa tunda ta gaishe ki. Ya faɗa muryarsa a sama. Daga gani yau an taɓo zuciya 'yan maza. Lafiya lau. Ni ma na faɗa a tsime. Saboda ni ban ga amfanin wannan zaman ba. Tunda wacce ta yi laifin bata ji a karan kanta ta yi nadama abin da ta yi ba. Hakan da kuka nuna shine ya ƙara tabbatar min akwai wani abu da ya faru a tsakaninku, wanda kuka rufe ni ba ku gaya min ba. Ban sani ba, ba domin kawu ya kira ni ya faɗa min ba. Sannan maman farko ma ta kira ni ta ce na tara ku. Kun sami a hatsani yaron nan a gidan Bahijja. Amma cikin ku aka rasa mai faɗa min wani abu ya faru. Me yasa haka? Dukan mu muka yi shiru. Ni sai da ya faɗa sannan na gano inda ya fara samun labarin. Wato Marwa ce ta sanarwa mijinta, shi kuma ya kira yallaɓai ya faɗa masa. Sai maman farko da ta yi masa magana. Ashe ita ma mara kunyar bata faɗa masa ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 67. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.